Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatul wadud kashfil ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ake kira agwagwan ruwa. Na taɓa magana akan shi. Na yau na samun dukiya, na samun kuɗi ne, na samun duniya, na samun biyan buƙata ne. Wanda nake son ba al'ummar duniya gashi wani ne ya siyo wannan. Ba ma a Najeriya mutumin ya dawo da su ba. Ya zo baƙo ne yana gidana. Haka zalika zan mara aiki ya ci, ya ga canji tukunna ya bar gidana. Amma kar ka zo wajena ka ce maka ka yi wa kanka. Aiki na akwai tsada, ka yi wa kanka. Sirrin zan bayar yana da hatimi. Zan zo in ɗaura hatimin a TikTok in tura bayin Allah wanda yake so Allah ya bashi duniya ya samu kuɗi. Da agwagwan ruwa muke yi. Aikin agwagwan ruwa ba ƙaramin aiki ba ne ba. Haka zalika agwagwan ruwa namiji da na mace. In kana so ka ci ka samu duniya sai ya kasance guda biyu. Ga shi wannan na mace ne, ga namijin a nan. Su biyu ne. A gani mai gida, komai namu akwai zahiri. Agwagwan ruwa, kaga kafan agwagwan ruwan nan kawai. Idan ɗan kasuwa ya samu kafan agwagwan ruwa wannan kawai, ka san aikinsa. Mai gida, ba kai ba neman kwastoma, sai dai kwastoma su baka wahala. Kan shi, kan agwagwan ruwa gashi. Iya kan nan kawai idan ka samu aka rubuta maka wal fajr innal lisan gaba ɗaya. Ai mai gida, akwai sirrika, akwai, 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 akwai. Amma ina so in ba ku. Kaga gashin agwagwan ruwa nan, gashin nan, macen da ba ta samu haifuwa ba, ki cire gashin fiffiken kawai guda bakwai ki ƙona. Lokacin al'ada ki ringa zuba ruwan ɗumi kina sha. In Allah da ba za ki samu al'ada uku a jere ba, Allah bai baki ciki ba. Allah ne fa zai bayar ba ni ba. Harcen da yake kan bakin agwagwan ruwa na harcensa na mallaka ne. Idan kina so ki mallake mutum, ka san agwagwan ruwa kukan shi time time ne, kuma kowane kukan shi da ma'anansa. Shi ne yake kuka, kukan yana da ma'ana. Ƙwayan idon agwagwan ruwa, ƙwayan idonsa wannan. Da gida ana babban abu da ƙwayan idonsa fa. Baga wani yanzu zai shigo gidanku kawai zai tona, zai cire laya ko ya cire koyi da idon suke yi, ko ya cire allurori, ko ya cire gawan wani dabba da ƙwayan idon wannan. Amma ana haɗa da ƙwayan idon hankaka. Idan za gaya mutum magana, ka gaya mai gaskiya ya fi. Mai gida, ni Muhammad, baran gaya maka abun da kamar misali abun da zai baka wahala, zan gaya ma ne yadda za ka fahimta. Ana kasuwa da shi, ai na taɓa ba da na kasuwan shi, yanzu na kuɗin si na samun kuɗi. Ni na yi na samu, na yi wa mutane sun samu. Wannan man ban yarda da mai shi ba, ba zan ce ya dawo ba. Ya kashe kuɗi da yawa. In ka zo wurina za ka kashe kuɗi da yawa, gwara ka zauna ka yi wa kanka. Ni dai na gaya ma.